Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Aminatu, babi na 16. Bangon ɗakin ne ya tsage, ya zabura ya miƙe kawai ya ga ƙadangaruwa ta ratso ta shigo. Kafin ya yi magana ta koma. Amina ya ce, "Ke me kike yi? Me kika zo nan?" Ta kau da kanta gefe ta ce, "Na zo ne in sanar da kai duk abin da kake yi ba yin kanka ba ne." Wani kallo ya mata na rainin wayo ta ce, "Ba za ka yadda ba saboda soyayya ta rufe maka ido. Amma za ka yadda nan gaba. Sannan na zo ne in sanar da kai ba ka fita harkarta. Don na ga kana so ka fara shishshige min bayan tsanata da kai." Da ƙyar ya haɗi wani miyau mai ɗaci ya ce, "Ban tsane ki ba. Halayenki na tsana na mugunta kuma baki fasa ba. Don ko yanzu ma kin yi ta." Murguɗa masa baki ta ce, "Ba zan taɓa fasawa ba. Muddin ma na yanzu ma na fara, don haka saurara." Tana faɗin haka ta ɓace. Ihun Samiha ya ji, ya miƙe ya buɗe ƙofa ya fita. A guje yana zuwa ya tarar da ita kwance warwatsa ƙasa, riƙe da ƙafarta tana ihu. "Kunama, kunama ce ta cije ni." Ya yi saurin cire rigarsa ya ɗaure mata ƙafa. Ya sunkuce ta ya nufi ɗakin Umma da ita. Duk ya ruɗe, a ɗakin Umma ya ga Amina tana nufin, nan ma ruɗewa ya yi. Yanzu ta je masa jikin bango ya zo nan ya ganta tana mofin. Shin haukata su take son yi ko mene? Anya zai jure wannan iskancin nata bai taka mata birki ba? Bata ko nuna ta san suna wajen ba. Yana rungume da Samiha sai ƙara shigewa jikinsa take yi. Umma duk ta ruɗe tana ƙoƙarin kiran family doctor. Ummul Khairu na zaune a falo Ruƙayya ta shigo da sallama ɗauke a bakinta. Ta tsugunna ta ce, "Anti, ina kwana?" Ummul Khairu da fara'a ta ce, "Lafiya lau, Ruƙayya." Ruƙayya ta kasa magana, gashi tana hango magana a bakinta. Da haka ta nisa ta ce, "Ya dai, akwai wani abu ne?" Ta ce, "Eh, dama zance ne mu an ce a birni kowa ya san kowa. Dan Allah zan tambaye ki ko kin san wata ƙawata da ta zo birni daga ƙauyenmu ta zo aiki. Aminiya ta ce." Dariya Ummul Khairu ta yi sosai maganar ta ta sa ta dariya. "Ta ya zan san ta abin da ban san gidan da take aiki ba? Ban san sunanta ba." Karab Ruƙayya ta ce, "Sunanta Amina." Nan da nan ta yi mata kwatancen surar Amina, wanda take Ummul Khairu ta fahimci Amina take magana, budurwar Ahmed. Ummul Khairu ta nisa ta ce, "Na san ta, amma kafin in miki wani bayani ina so ki faɗa min ita ɗin wace ce. Ko kin san wani abu dangane da ita?" Ruƙayya ta yi shiru ta ce, "Eh to, na sani ban sani ba. Abin da na sani shine Amina 'yar tsintuwa ce. Ba tsintuwa ba tunda an san mahaifiyarta, amma yanzu haka an ce ta rasu." Ummul Khairu ta gyara zama za ta yi mata tambaya. Umma da ta shigo daga unguwa ta miƙe ta ce, "Sannu da zuwa, Umma." Umma ta faɗaɗa fara'a ta ce, "Yauwa, Ruƙayya." Umma ta faɗaɗa fara'a ta ce, "Yauwa." Ruƙayya kuwa tuni ta yi nisa wajen kallon Umma, domin yau take ƙara ganin kamar su da ƙawarta Amina. Umma ta ce, "Fita kuke yi ne? Je ki zubo min abinci, a kawo min ruwan sanyi na kwaso rana." Ruƙayya ta yi nisa wajen kallon Umma. Sai da Ummul Khairu ta taɓa ta sannan ta dawo hayyacinta. Ta tafi kicin tana waigen Umma ta ce, "Ikon Allah." Kaya masu kyau sosai su Fadila suka siyo wa Amina. Suka sai mata lace wanda za ta sa don cin biki. Suka zaunar da ita suna mata masifa. Duk sauraron su take yi, tana kallon kayan Abba da ke gefe. Tana jinyar ƙafar Samiha tana zuba shagwaɓa yana satar kallon Amina. Ciki ciki ta ce, "Na gode." Ta kwashi kayanta ta nufi ɗaki. Abba ya bi ta da kallo, wannan ita ce ainihin Aminar gida. Yana so ya san wace ce ɗayan da yake gani sak Amina, wanda ya san ba ita ba ce. Habib ne ya kira sa a waya ya ce ya fito yana ƙofar gida. Ba zai shigo ba, za su fita don shirye-shiryen biki. Kukan shagwaɓa Samiha ta sa ita ba ta so ya fita. Da ƙyar ya lallaɓa ta ya fice. Haɗuwa suka yi a harabar gidan, yana kallon ta harare sai ya ce, "Zo nan." Kamar ba za ta zo ba. Ya ce, "Shin haukata ni kike so ki yi? Wai ba na ce ki daina wannan abubuwan ba? In ganki a nan in ganki a can." Ta kau da kai bata ce komai ba. Yana ta sauraron ta ko za ta yi magana ta ƙi. Ya miƙe kawai ya sa kai ya fice. Yana fita ta kaɗa kanta ta yi hanyar wajen flowers. Ta waiga babu mai ganin ta ta ɓace ta koma ƙadangaruwa ta fice daga gida. A harabar gidan su Ammi ya fakin motarsa, ta jikin glass ɗin motarsa yake hango su tsaye suna hira cikin nishaɗi da walwala. Mutuwar zaune ya ƙara murza idanuwansa. Tabbas ita ce tsaye da Ahmad suna hirar su. Mamaki ne ya kashe sa ganin yadda take hira tana dariya. Fararen haƙoranta kar sun bayyana ƙasa. Kasa ɗauke idonsa daga gare ta.
Dama tana hira haka? Yaushe ta fito gida har ta iso nan? Kansa ya ɗau caji ya ɗauki wayarsa yana gumi ya yi dialing lambar Samiha. Cike da kissa ta ɗauki wayar, "Hello Habibi. Ya aka yi ka tafi ka bar ni da kewarka? Ga ƙafa na min ciwo." Ta ce kamar za ta yi kuka, jikinsa ne ya kama rawa, "Me kika ce? Ko in dawo ne?" Ta yi da ido ta ce, "Kana ina?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Na ɗan fita, ba zan daɗe ba zan dawo." Ta ɓata rai kamar yana ganin ta, cikin wata irin murya mai kama da tuhuma ta ce, "Ka faɗa min inda kake hankali na ya kwanta." Yana maƙale da wayar, hankalinsa na kan Amina da Ahmad, har sai da ta sake tambayar sa ya ce, "Sorry love, na je wajen Yadiko ne, ba zan daɗe ba zan dawo. Zan zo in ɗauke ki mu fita. Au na tuna ƙafarki na ciwo, ba za ki iya ba." Gyara kwanciya ta yi ta langwaɓar da kai cike da shauƙi ta ce, "Zan iya, ka dawo da wuri." Za ta kashe wayar ya tsaida ta. Daidai nan Amina ta shigo ɗakin ɗauke da tire ɗin kayan maƙulashe. Ta dire ya ce cikin wayar, "Ko za ki duba in mai aikin nan na nan ta ɗan yi min farfesu." Yatsuna fuska ta yi ta dubi Amina wadda ke shirin fita ta ce, "Dakata. Mijina na bani saƙo in baki. Ya ce ki yi masa farfesu." Kai kawai ta ɗaga mata. Za ta fice ta daka mata tsawa, "Ke don ubanki ba da ke nake magana ba." Wani juyowa Amina ta yi ta kafe Samiha da ido. Shi kuwa tuni gumi ya jiƙa sa, me yasa yake son haukacewa ne? Wannan yarinyar tun da ya san ita ce ƙadangaruwar gidan take son juya masa ƙwaƙwalwa. Gashi yanzu yana jin Samiha na magana da ita. Ga ta kuma ya ganta tare da Ahmad, anya ba juya masa ƙwaƙwalwa take son yi ba? Ko dai ba ita ce ke gizo take masa? Kashe wayar ya tsira masa ido daga ciki motar, daga bisani ya fito daga motar ya nufi wajen da suke. Samiha kuwa shock ta yi ganin idon Amina na sauyawa daga fari. Gizo ya shiga yi mata, ta daka mata tsawa a tsorace ta ce, "Ke me haka idon kina sauya kala kamar wata hawainiya? Ko dai ke mayya ce?" Amina murmushi ta yi, "Ba Amina ba ce, aljanar Amina ce." Ta dube ta kamar za ta yi kuka, kamar za ta yi magana, sai dai ba ta so ranta ya ɓaci yau ta juye gidan gaba ɗaya. Samiha ta yi ajiyar zuciya ganin idonta ne a shi ta ce, "Ki yi masa mai daɗi saboda yana buƙata, idan kin gama ki zo ki min gyaran ɗaki don zan fita kafin ya dawo nima." Shiru ta yi, lallai Samiha fita za ta yi bayan ta gama masa ƙarya ƙafarta da kewarta da take yi. Miƙewa ta haɗe da juya cikin ɗakin ta ce, "Abba, ka shiga hannuna sai yadda na yi da kai. Burina na dab da cika." Ta tuɓe kaya ta faɗa toilet, cikin minti 10 ta fito daga wanka. Ta zauna gaban madubi tana goge jikinta tana taje dogon gashinta da ke lilo a bayanta. Amina na ganin Abba ta tsuke fuskarta nan da nan kamar bata taɓa dariya ba. Ahmad murmushin mugunta ya yi wa Abba ganin kallon da yake wa Amina. Ya miƙa masa hannu ya ce, "Barka da zuwa ango. Allah ya sa alheri." A ciki Abba ya amsa ya dubi Amina ya ce, "Waye ya fito da ke ya kawo ki nan gidan, da izinin waye?" Wani kallon raini ta yi masa ta harare sa. Ta murguɗa masa baki ta ce, "Ka manta ni ɗin ƙadangaruwa ce? Na zo in ga sanyin idaniyata ne tunda babu yadda za a yi ya kusance ni. An yi min katanga ni da shi." Mamaki ne ya kashe Abba jin furcin Amina. Ya jinjina kai ya sake kallon tana tsaye idonta cikin nasa. Ƙwaya nawa Amina take da har za ta iya zaro magana haka? Ko da yake bai yi mamaki ba tunda rabi mutum ce rabi aljana. Ya kaɗa kansa ya bar wajen, tsaki ta ja. Ya yi saurin juyowa ta ɓalla masa harara. Ahmad ya lakuce mata hanci ya ce, "Me yasa kike wa manya rashin kunya? Sannan na mance in tambaye ki yadda kika zo nan ba tare da kin sha wahala ba, kuma biki gudun a neme ki a rasa a can?" Ta girgiza kai ta haɗe hannuwanta a ƙirji ta kau da kanta gefe ta ce, "Ko ɗaya. Duk lokacin da nake so in ganka zan zo in ganka tunda ina da baiwar hakan. Sannan tuni na ƙara samun iska sosai wadda za ta kai ni duk inda nake so. Duk da ni ɗin mutum ce amma ko rabi ƙadangaruwa." Ya tsare ta da ido, tausayinta ya kama shi, ko shakka ba ta yi take faɗin ita rabi mutum ce. Ya ce, "To wa kika bari a can?" Murmushi ta yi ta ce, "A can akwai wadda suke gani a matsayina, ni kuma ba ni ba ce. Wanda duk ya yi kuskuren shiga gonarta tabbas zai ɗanɗana kuɗarsa." Jikin Ahmad ya yi sanyi, tsoro ya kama ta. Ta yi dariya ta ce, "Kai kaɗai nake so nake samun farin ciki a wajenka. Ina da damar da zan gudu amma ba yanzu ba. Lokaci kaɗan nake jira a neme ni a rasa." Da sauri ya tari numfashinta, "Kar ki yi min haka don Allah. Idan kika tafi zan rasa farin ciki na. Kar ki so ki buɗe zuciyata ki ji yadda nake ji da zarar kin zo gare ni. Duk wani baƙin cikin da nake ciki da wata damuwa yayewa yake yi. Soyayyar ki ke yawo a jinin jikina." Bacewa Amina ta yi ta koma ƙadangaruwa. Ya shiga waige-waige ya ji an dafa kafaɗarsa. Ya juyo. Mahmud ne ajiyar zuciya ya yi. Ya juyo, Mahmud ne ajiyar zuciya ya yi.
Ya san dalilin ta na yin haka, ba ta so a ganin ta. Muhammad ya ce, kai ko tun daga nesa nake hangen bakinka na motsi kai kaɗai kamar wani mahaukaci. Murmushi Ahmad ya ce, tuni na haukace a soyayya. Dariya suka yi gaba ɗaya. Makauniyar soyayya ba. Cewar Mahmud ya ja hannunsa ya ce, mu je, Amma na kiranka. Waigen ƙadangaruwa yake, sam baya son zuwa, baya gajiya da hira da ita. Gashi baya so kowa ya san tana kawo masa ziyara. Ya Dikko kuwa tunda Abba ya fara kawo mata complaint ta yi shiru tana sauraron sa. Tana karantar tausayin jikin nata, tana karantar sa. Tausayin jikan nata ta ji sosai ya ce, Ya Dikko, yarinyar nan hatsabibiya ce sosai. Yanzu fa ina zuwa gidan na ganta a nan. Dariya Ya Dikko ta yi ta ce, haba Aliyu, kai fa jarumi ne. Dole sai ka yi haƙuri kafin ka samu yadda kake so. Na ɗauka kai sadauki ne. Hakan ba zai tashi hankalina ba. Tana yin hakan ne kawai saboda tun farko ka sa mata ƙiyayyarka a ranta. Saboda ta san ka san ita wace ce. Yasa saboda in ta yi hakan za ka yi magana, za ka tashi hankalinka. Cike da damuwa yake kallon Ya Dikko. Sam Ya Dikko, na daɗe da tsanar yarinyar nan. Shi yasa nake jin jini na yadda za a yi in samu kusanci da ita. Ya Dikko, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, shi yasa na zo in sanar miki. Ya Dikko ta yi shiru tana karantarsa. Ta nisa ta ce, zai yiwu Aliyu, ai kai ne za ka tabbatar da yiwuwar hakan. Amma sai ka yi haƙuri, duk da na san ba ka da haƙuri. Amma ce ta katse musu hirar ta shigo ɗakin, tana ganin Aliyu ta faɗaɗa murmushinta. Ta ce, a'a, ango ne a gidan namu. Wato ka yi satar hanya ka zo zance wajen uwar gida ko? Ai kuwa zan faɗa wa Samiha ta zo ta murƙushe Ya Dikko. Dariya suka yi gaba ɗaya, ya gaishe ta cike da ladabi. Ta amsa ba ta amsa. Mahmud ne suka shigo, Abba ya kau da kai. Mahmud suka gaisa da Abba, haka Abba ya miƙe ya ce wa Ya Dikko, to uwar gida, zan tafi, sai an kawo kayan toshi. Ta yi dariya ta girgiza kai, tausayinta ya kama shi. Gashi babu ba su gama magana ba zai tafi. Bari ta faɗa masa ƙudurinta na abin da zai yi. Ya fice, Ahmad sai hura hanci yake, haushin Abba yake ji. Haka kawai ya san duk wannan ƙiyayyar ba zai rasa nasaba da yana son Amina ba. Kishinta yake ji haka kawai, amma na ba su aiki, amma sam hankalin Ahmad na can wani waje. A cikin motar sai ya tarar da ita, yana buɗe motar sai ya ido huɗu da ita. Ya ce, ke me haka? Me kike yi cikin motata? Wace irin yarinya ce ke? Ki fice min kafin. Take ya tuna da huɗubar Ya Dikko, sai kuma ya sassauta ya ce, me kike yi a nan? Kina jira in zo mu tafi gida ne? Hararsa ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, eh, ina so in koma a mota ne, ko ba ka son ɗaukar ƙadangaruwa a motarka? Girgiza mata kai a tsorace, don ba shi da tabbacin Amina ce ko ba Amina ba. Yana tsoron ɗaukar aljana a motar shi. Gashi an tabbatar masa da Amina na gida. Haka ya shiga jiki babu ƙwari ya tada mota. Ya bar gidan yana tuƙi yana kallon ta. Haka suke tafiya cikin GRA suka ɓullo, motar Ummul Khair ce ta gifta ta gabansu. Amina ta yi tozali da mahaifiyar Ummul Khair. Shi ma ya ganta, da sauri ta ce, tsaya tsaya. Ya Abba, na ga wata mata cikin motar can. Ya waiga, tuni sun yi nisa, ya ce, kin san ta ne? Ta kafe inda suka wuce da kallo ta ce, ban san ta ba. Amma na san wadda suke tare, budurwar Ahmad. Saurayina. Ina so in ganta, ina so in san wace ce ita. Abba dariya ta bashi sosai, cewar da ta yi ta san wanda suke tare, budurwar Ahmad saurayinta. Ka ji wata magana. Ya kalle ta ya murmushi ya ce, ya isa, zan kai ki ganta, yanzu dai mu je gida. Ta kalle sa ido cikin ido. Ta kalle sa idon ta cike da hawaye, mamaki ya kashe sai ce, kuka zaki yi? Ta gyaɗa masa kai ya ce, na yi alƙawari zan haɗa ki da ita. Duk da ban san ta ba. Jinjina kai gabanta na faɗuwa. Suna isowa ƙofar gidan ta dakatar da shi. Sauke ni. Ba musu ya sauke ta jikin gate. Fadila ta hango su suna tsaye da masu aikace-aikacen gyaran gida da fenti na biki. Ya shigo da motarsa da sauri ta ƙarasa. Ya Abba, wace ce na ganka da ita kamar Amina? Ta fita a maƙotarka. Ta jefa masa wannan tambayar, ya ɗaure fuska. Amina a motata? Ba dai ni ba. Shi ne ai bayan na san Amina na kicin tana aiki. Ta ƙafarta Amina ta bi ta ƙwalla ihu ta ce, ƙadangaruwa, wayyo Allah. Ta yi bayan gida suka bi ta da kallo, ya girgiza kai, ya san ita ce. Sai kawai ya ce, ina Samiha? Yana ƙoƙarin wucewa cikin gida Fadila ta ce, ta fita da ƙawayenta babu daɗewa, sun je gyaran kai. Umma ce cikin gida da mamansa Sudais. Bai ce komai ba ya shiga. Umma na tare da baƙi, yana shiga nan suka hau masa tsiya.
Ƙannen ummansu ne suka zo suna shirin biki. Samiha kuwa jin shisha ta yi ta furzar ta dubi Lubna ƙanwar. Nan gaba kaɗan wannan shishar a gidana za a riƙa shanta. Suka sheƙe da dariya cikin farin ciki Lubna ta ce, na ƙosa in fara sheƙe ayar mu Sami. Halan Abba dama bai san ke wace ce ba. Yanzu ga shi mutumin ki saboda auren ki zai dawo daga Abuja. Murmushi ta ce fushi yake da ni ai, amma na san zai wuce, ina yin aure za mu dawo da abokantakar mu. Kai gidana za ku rinƙa breakfast, lunch da dinner. Ihu suka yi a wajen, wayar ce ta yi ringing ta duba. Abba ne ta yatsuna fuska ta yi shiru. Mijina na kaina. Ta ɗauka cike da kissa ta ce Habibi, Umma ce ta kira ni in zo don mu gabatar da wani ɗan abu, 'yar matsala ce ta taso. Jiki na rawa Abba ya ce wace irin matsala kuma? Ta kalli ƙawayenta ta yi murmushi ta ce ka san ni marainiya ce, to maganar hidimar biki ce ta taso. Dangin Abba na ba su ba Umma kuɗi ba. Shine na zo mu raba kuɗin hannuna da ka bani. Gauran numfashi ya ja ya ce it's okay, ki bata, zan miki transfer yanzu na wasu kuɗin. Zaro ido ta yi ta ƙara maƙale waya ta ce Allah ya ƙara girma Habibi. Ta kashe wayar ya dube ta ya ce gayu kowa ya yi min sending account number, zan tura mishi 100K ya yi hidima. Ihu suka sa gaba ɗayansu suna Allah dai ya biya Mrs. Abba ɗan Maliki. Ta miƙe ta ja jakar ta, ƙarar alert ta ji ta yi wani ihu ta ga kuɗi. Dole gidan ummanta za ta je ta sanar mata. Da ta koma ta ƙara wa malam kuɗi, jikinsa har ɓari yake yi. Ta bar su nan suna ihu a fak kamar mahaukata. Ummul Khairu da ummanta gidan su Ahmad suka isa har sun fito za su je aikar Ammi. Ummul Khairu na murmushi ta fito daga motar ta ce, na zo maka da albishir mai abin da ka daɗe kana so. Ya tsaya yana sauraron ta baki buɗe ta ce, Umma ta amince ka ɗauko Amina ka kawo ta gidanmu tunda mun samu mai aiki. Kusan sa'ar ta za su iya zama. Shuk yayi yana sauraron ta yana juya maganarta. Yana tuna farin cikin da Amina ta yi na ba yanzu za ta bar gidan ba. Ya kuma san halinta. Shiru yayi bai ce komai ba. Ummul Khairu ta ce, ya aka yi ka yi shiru? Tana kallon sa ya mata kyau sosai, tana jin ƙauransa. Shi kuwa tausayinta ne ya lulluɓe sa. Ya sani sarai yadda take ɗawainiya da soyayyarsa a ranta. Sannan idan ya ɗauke ta ya kai, shin zai sanar masa da ita ɗin ƙadangaruwa ce? Shi ne tambayar da ya yi wa kansa kenan don ya sani sarai wace ce Amina. Amina kuwa tuni ta fara haɗa abincin rana a gida wanda already aljanar tana shirin yi ta isa gaba ɗaya bata da karsashi. Tana so ta ga waccan matar, shine abin da ke ranta. Haka a gaggauce ta haɗa abinci ta kawo wa baƙi. Falon gidan cike da mutane, Farida ce ta ƙaraso ta miƙa mata leda. Ga kayan ki nan an ɗinko, je ki gwada, kuma duk wanda kika sa kika fito ki nuna min. Ta koma falo ta zauna, Amina ta amsa ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta jefar da ledar ta lafe kan gado tana sauke numfashi. Gabanta na tsananta faɗuwa. Haka ya sa ta riƙe ta ta koma rabi mutum rabi ƙadangaruwa. Ta juya baya jin shiru-shiru Amina bata fito ba. Farida ta fusata ta nufi ɗakin Amina. Tana buɗewa abin da ta gani ne ya gigita ta. Ta saki gigitacciyar ƙara. Jama'ar da ke falon ba ƙaramin gigicewa suka yi da jin ƙarar Farida. Umma miƙewa ta yi cikin tashin hankali, jikinta har rawa yake yi. Ta nufi inda ta jiyo ƙarar Farida. Ƙanwar Umma da suke tare cikin firgici take faɗin menene Farida, me ya faru? Me ya same ki? Farida jikinta sai rawa yake tana nuna cikin ɗakin Amina. Dukkansu sun tsorata har Umma kasa motsi ta yi. Kasa matsawa ta yi ta ga menene, jikinta na rawa. Ta riƙo Farida tana faɗin me kika gani a ɗakin Amina, me ya tsorata? Me kika gani a ɗakin Amina, me ya tsorata ki? Haki take yi kamar wadda ta yi gudun fanfalaki. Amina ce ta taho daga kicin, Umma ta daka mata tsawa da ta gigice. Ta saki tire ɗin da ke hannunta. Ke me ya faru da ‘yata, me a ɗakin ki, faɗa min? Umma ta cakumo Amina ta yi galala tana kallon Umma cike da faɗuwar gaba duk da ta san me Farida ta gani. Basarwa ta ita ma cikin tsoro take kallon Umma. Momin su Zaid ƙanwar Umma ta ce, a'a Hajiya, ki bi a hankali, kina ganin yarinyar nan da inda ta fito ba ta da masaniya akan abin da ya faru. Farida na ƙanƙame da Umma tana buɗe idonta ta sake karon Umma ta firgice da ƙyar ta riƙe Farida tana lallashin ta akan ta faɗa mata me ta gani. Kallon ta Amina ta yi, wani abu kamar kibiya ya fito daga idon ta kore ya shiga idon Farida wanda take gumi ya karyo mata. Umma ta lallaɓe ta da yaran. Umma, wani abu na gani amma ban san ko menene ba, shine na tsorata, amma abin a tsaye yake kamar. Umma ta tsare ta da ido ta ce Kamar me? Faɗa min. Ai sai kawai ta girgiza kai ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ajiyar zuciya Umma ta yi duk da gabanta bai daina faɗuwa ba. Wani kallo Umma ta yi wa Amina ta ce, "Idan ma ke ce kika ajiye abin surƙulle irin na ƙauyawa, tun wuri ki tattare shi kafin in kama ki in ci mutuncin ki. Don na san halin ƙauyawa, sarai da tsafi." Umma ta yi tsaki ta yi gaba. Momi ta dubi Amina ta girgiza kai ta ce, "Je ki ci gaba da aikin kin ji?" Momi ta bi bayan Amina da kallo. Duk.